إنهم لهم المنصورون وإن جندنا لهم الغالبون.
Alhamdulillah, sallallahu wasallam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam.
To ci gaba da abin da babana ya fara game da kyawawan halaye, wanda a kansu Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ta gwagwarmaya, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi ya faɗa: "Bu'istu li utammima makarim al-akhlaq." An aiko ni, daga cikin manufofin aiko ni shine duk abin da zo da tarar kyawawan ɗabi'u ne da kyawawan halaye, in cika su abin da bai cika ba. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ko da ya zo ya samu Larabawa tun a jahiliya, akwai masu haƙuri, akwai masu kawaici, akwai masu gaskiyar zance, akwai masu kirki na ɗabi'a da rayuwa. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya ci gaba da ɗora su akan wannan ɗabi'u. Har ma manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama yana cewa: "Annasu ma'adin." Su mutane kala-kala ne, kamar yadda ka san an haƙa ƙasa, akwai ƙasar da take ba da ɗanyen man fetur, akwai ƙasar da kuma haƙa ta za a samu kuza, akwai wacce an haƙa ta za a samu gold, akwai wacce an haƙa ta ruwa za a samu, akwai wanda an haƙa ma ba abin da za a samu sai wahala, akwai wanda ƙarfe za a samu. To mutane ma haka, kowanne in ka zauna da shi akwai irin abin da zai baka. Sai manzo Allah sama yake cewa: "Khiyarun fil jahiliyyati khiyarun fil islam idza faqu." Waɗanda ka san a jahiliya kafin zuwa musulunci ana cewa su suka fi, saboda gaskiyarsu, saboda jarumtarsu, saboda tsayawa akan daidai, saboda adalci da kamantawa. To in aka haɗu gaba ɗaya aka shigo musulunci, har yanzu dai waɗannan mutanen suka ci gaba da wannan ɗabi'un kuma suka fahimci addinin musulunci, to su suka fi har a wajen Ubangiji. Idan kuma ana maganar musulmai ne, ɗaiɗaikun musulmai, to bayan sallarku da azuminku da tauhidinku da aƙidarku, abin da kuma ake auna mutane da shi shine irin kyawawan halayensu da kyawawan ɗabi'unsu. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya fi kowa kyawawan halaye da kyawawan ɗabi'u. To su wayannan kyawawan halayen su ne suke ba wa imanin mutum tsaro, su suke gadin imanin mutum. Idan aka samu rauni a cikin wayannan ɗabi'un da kyawawan halayen, to imanin ma sai ya zama ya yi rauni. Idan imani ya rauni kuma, zuciya sai ta kamu da rashin lafiya. Kuma Allah madaukakin sarki ya gaya mana akwai zukata marasa lafiya a cikin Alƙur'ani mai girma, kuma ya tabbatar mana da cewa ranar alkiyama babu abin da zai yi amfani, dukiya da 'ya'ya ba za su yi amfani ba. Alaramma, wala tukhzini yawma yub'ath.
ولا تخزني يوم يبعثون.
Na'am.
يوم لا ينفع مال ولا بنون
Na'am.
إلا من أتى الله بقلب سليم.
Annabi Ibrahim ya ce: Allah kar ka kunyata ni ranar da zaka tashi su, ran da zaka tashi bayinka, ranar da dukiya da 'ya'ya ba za su amfanar wa da mutum komai ba sai wanda ya zo wa Allah da zuciya lafiyayya. Zuciya lafiyayya ita ce kishiyar zuciya mara lafiya. Kuma Allah ya gaya mana akwai masu rashin lafiya a cikin zukatansu, kamar yadda Allah subhanahu wataala yake cewa:
في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا.
Wa idza ma unzilat suratun
وإذا ما أنزلت سورة فمنهم من يقول أيكم زادته هذه إيمانا؟
Na'am.
فأما الذين آمنوا فزادتهم إيمانا وهم يستبشرون.
Na'am.
وأما الذين في قلوبهم مرض فزادتهم رجسا إلى رجسهم وماتوا وهم كافرون.
Yawa, Allah ya ce wa idza ma unzilat suratun faminhum man yaqulu ayyukum zadatu hadhihi imana. Idan sura ta saukar ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, sai munafikai su dinga zagayawa suna cewa, ha, a cikin ku waye wannan ayat, wannan surar za ta kara masa imani? Ba wani wanda surar nan za ta kara masa imani, ko a saukar da ita ko ba a saukar da ita ba, a yadda muke haka muke. Allah ya ce fa ammal ladina amanu fa zadatuhum imanan. Amma waɗanda suke muminai sai surar ta ƙara musu imani.
وهم يستبشرون.
Wa hum yastabshiruna, in suka ji an ce za a ba da aljanna idan an yi kaza, za a tsara mutum daga wuta idan yayi kaza, to sai su dinga yi wa junansu albishi, kuma su dinga ji a ransu insha Allah za su samu abin da wannan surar take cewa za a samu. Wa amma alladhina fi qulubihim marad, amma waɗanda zuciyarsu kuma akwai rashin lafiya a cikin zuciyarsu, kaga Allah ya tabbatar da akwai waɗanda zuciyarsu akwai rashin lafiya, wa zadatu rijsan ila rijsi. To ƙarshe wannan aya surar ta sauka sai ta ƙara musu wato datti a cikin zuciyarsu. Dama akwai dattin munafici da matsala da suke da ita. Wa matu hum kafiruna, sai su mutu suna kafirai, saboda asali dama imanin su ba na gaske ba. Wanda rashin lafiyar zuciya tana kai mutum zuwa ga raunin imani, shi kuma raunin imani yakan iya zama sanadiyar rasa imani. Haka Allah madaukakin sarki yake cewa ba mu taɓa aika wani manzo ko wani annabi ba sai wannan manzon ko annabin ya yi ƙoƙarin isar da saƙonsa, amma sai shaiɗan ya zo ya shiga.
وما أرسلنا من قبلك من رسول ولا نبي إلا إذا تمنى
Na'am.
ألقى الشيطان في أمنيته.
Me zai faru?
فينسخ الله ما يلقي الشيطان ثم يحكم الله آياته.
Na'am.
والله عليم حكيم.
Liyaj'ala. Na'am.
ليجعل ما يلقي الشيطان فتنة للذين في قلوبهم مرض والقاسية قلوبهم.
Na'am.
وإن الظالمين لفي شقاق بعيد.
Allah ya ce ba mu taɓa aika wani manzo ko annabi ba illa idza tamanna, sai yayi burin isar da saƙon da Allah ya aiko shi zuwa ga waɗanda aka turo shi zuwa gare su. Wannan burin sai ya haɗu da iko na Allah, sai kuma annabi isar da saƙonsa. Ko illa idza tamanna, sai ya karanta wa al'ummarsa saƙon. Ba wani annabi da aka aiko wanda ya rage wani abu bai faɗa ba. Tamanna bi ma'ana qara'a, sai ya karanta musu saƙon. Wanda Balarabe yana faɗa haka, ya ce tamanna yana nufin qara'a. Umniya da amani duka yana nufin karatu. Wa minhum ummiyuna la ya'lamuna kitab illa amani. Kawai karatun suka sani amma ba san ma'anar ba. Tamanna kitaballahi awwala lailatin wa akhirahu laqa himam al-maqadir, kamar yadda Hassan ya yi Sayyidina Usman, Allah ya kare da a gare shi. Tamanna kitaballahi awwala lailatin, ya karanta littafin Allah a farkon daren Alhamis, farkon daren Juma'a ranar Alhamis. Wa akhirahu, ƙarshen daren dab da alfajir, ɗan ta'adda suka kashe shi. Laqa himam al-maqadir, ya gamu da kaddara ta mutuwa, aka kashe shi. Allah ya kare da shi. To illa idza tamanna, sai ya karanta wa mutane wannan saƙon. To amma me ke faruwa?
Alƙashi.
Alqa shaytanu fi umniyati. Shi kuma shaytan sai i dinga bin mutane mabiya, Yana jefa wata magana a cikin karatu, sai yi ƙoƙarin karkatar da su daga manufar karatun manzan, ya ɗora su akan wata hanya daban. Shine abin da Bahaushe yake cewa ya ɗora su akan keken ɓera. Allah ya ce bayan, amma daga ƙarshe Allah baya bar mutane cikin garari, sai Allah ya shafe, ya kawar da abin da shaiɗan ya zo ya jefa wa mutane. Thumma yuhkimu Allahu ayatihi, sai Allah ya bar ayoyinsa su zama su ne za su zama su zauna daram. Ihkamul ayat shine ibqa'uha ala asliha, ala ma kanat alayhi, bisa al-muhkam wal mansukh. Da haka sai Allah ya kawar da rudanin shedan, sai kaga su mu'minai na gari rikicin shedan baya sa musu shakka a cikin wahayi. Ko da wani zai zo ya ce uli ajnihatin masna wa thalatha wa ruba, yana nufin sallah azhar raka'a kaza, sallar asar raka'a kaza, dan a kawar da kai daga sunna Annabi sallallahu alaihi wasallama, masu imani ba sa ɗaukar wannan. Sai Allah ya kawar musu da wannan damuwa. Amma ƙarshe li yaj'ala ma yulqi shaytanu fitnatan lil ladina fi qulubihim marad. Amma waɗanda suke akwai rashin lafiya a zuciyarsu, kun ga ashe kenan akwai zuciyar da take ba ta da lafiya ko? To liyaj'ala lamul aqiba kenan. Ƙarshe Allah yana mayar da yaj'ala ay yusayyira, sai zama ƙarshe sai Allah ya mayar da wannan abin da shaiɗan ɗin ya zo da shi, sai ya zama jarabawa ga waɗanda akwai rashin lafiya a zukatansu. Su ne mugayen mutane, su ne munafukai a cikin mutane, maƙaryata a cikin mutane, masu hassada da ƙyashi a cikin mutane. Su ne waɗanda suke da masawil akhlaq, miyagun halaye da miyagun ɗabi'u, kamar yadda malam ya tsoratar da mu. To su ne rashin lafiyar su take da zuciyar su take da rashin lafiya. Wal qasiyati qulubuhum, da waɗanda zuciyarsu a bushe take, waɗanda za su ga abun wa'azi ba za su wa'azantu ba. Za a yi mutuwa amma mutuwar ba za ta koya musu hankali ba. Za su ga wani ya fallasa ya tozarta, ba za su gita ka tsantsan kasu ba a zo kansu ba. Za su ga ƙirƙiri wani ya yi arziki ya talauce ya rayu ya koma a wulaƙance, da yana sama, amma ba za su fasa bin tafarkin da wancan ya bi na rashin amfani da rashin hattara ba, har sai abin ƙila ya zo ya ci musu. Dama kuma shi wanda yake akwai rashin lafiya a cikin zuciyarsa haka yake. Kamar yadda ayoyin suratul an'am suka faɗa, ba mu da lokacin da za mu kawo ayoyi. To cikin manyan abubuwan da suke kawo rashin lafiyar zuciya akwai ƙarya. Malam ya faɗakar da mu akan ƙarya. Kuma in aka ce a jero cututtukan da suke sa zuciya ta rashin lafiya, da munafunci shine a sama. Ita kuma ƙarya ita ce babbar alama ta munafiki. Babbar alama ta munafiki. Allah ya ce wa minhum man ahada Allah.
ومنهم من عاهد الله لئن آتانا من فضله لنصدقن، لئن آتانا من فضله لنصدقن ولنكونن من الصالحين.
Me Allah ya musu?
فلما آتاهم من فضله بخلوا به وتولوا بخلوا به وتولوا وهم معرضون.
Na'am. Shi kuma Allah sai ya musu ne.
فأعقبهم نفاقا في قلوبهم إلى يوم يلقونه بما أخلفوا الله ما وعدوه وبما كانوا يكذبون.
Kanu yakzibun. Kun ji ko? Allah ya ce a cikinsu akwai waɗanda suke yin wa Allah alƙawari, su ce in dai har Allah ya ba mu a cikin falalarsa muka samu arziki, muka samu rufin asiri, to wallahi za mu ba da sadaka ko za mu miƙa wuya mu gaskata Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda su ba su iya rayuwa a cikin matsi ba, da haka a yalwata musu sannan su ma sai su yi imani. Kuma mun rantsi za mu zama cikin mutane na gari. To Allah da ya ba su cikin falalar tasa ya buɗa musu, sai suka yi rowa, ba su yi sadaka ba. Kuma suka juya baya, ba su zama nagarin ba.
Wahum mu'riduna, suna masu bijirewa hanyar da aka nuna musu ta daidai. Ba sadaka, ba sallah, ba salati, ba kyawawan halaye, sai dai mutum ya ci daga shi sai iyalansa. Haƙƙin Allah ma ba zai fitar ba. To fa a'aqabahum nifaqan fi qulubihim. Allah yakan tausaya wa bayansa in sun yi kuskure ma sai ya taimake su sai su tuba. To amma su wa'annan sai Allah ya ɗauko munafunci sai ya sanya shi a dab da zuciyarsu. Daga zuciyarsu sai munafunci. Da haka zuciyarsu tana waiwayawa munafunci za ta tarar. Ai ja'ala an-nifaqa aqibahum, ya zama suna takawa munafunci yana biye da su. A haka suka yi ta tafiya tsakanin zukatansu da munafunci sun zama tawaye ne, tagwaye. Ila yawmi yalqawnahu, har suka gamu da Allah. Me yasa Allah ya musu haka? Bima akhlafu Allah ma wa'adu, saboda saba wa Allah alƙawari da suka yi, wa bima kanu yakzibuna, da kuma ƙaryar da suka kasance suna yi. Ita wannan ƙaryar da muke yi, akwai wacce take ta rashin hankali ce, wadda idan mutum Allah ya fushi da shi, to sai Ubangiji ya jarrabe shi da taɓin hankali, sai ya dinga ganin cewa kamar ba zai zama wani ba sai ya canja magana, sa'an nan za a ɗauke shi a matsayin wani. Domin akwai wanda masana ƙwaƙwalwa sun tabbatar da cewa irin wannan ƙwaƙwalwa, irin wannan ƙarya hauka ne da shirme. Sai ka ga in bai ƙaryar ba ma zai iya rayuwa. Wataƙila babba ne, Allah ya ɗaukaka shi a cikin al'umma, kuma sai ya ƙarya irin wanda mai neman ɗaukaka yake yi, shi kuma tun ya riga ya ɗaukaka. Sai kuma masu son su ci dukiyar mutane, su zalunci mutane, su ma sai su yi ƙarya. Imam Malik ya rawaito a cikin Al-Muwatta mursalan daga Safwan ibn Sulaim al-Madani, Allah ya tsarsa da rahama. Mursalan aka tambayi manzo Allah sallallahu alaihi, aka ce ayakunu mu'minu bakhilan, akan samu mu'mini yana da rowa? Manzo Allah ya ce akan samu. Aka ce ayakunu mu'minu jabanan, akan samu mu'mini yana da tsoro? Manzo Allah ya ce eh, aka samu mu'mini matsoraci. Ce ayakunu mu'minu kazzaban, ana iya samun mu'mini makaryaci? Manzo Allah ya ce a ba, babu. Haka zalika ya zo a cikin hadisin Abu Ubaba al-Bahili, ya zo kuma a cikin hadisin Abdullahi ibn Ubay, sannan kuma ya zo a cikin hadisin Abu Sa'id, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Duka manzo Allah sama yake cewa yutba'u al-mu'minu ala kulli khilal ghayra al-khiyanati wal kadhib. Yawanci mumini in ka gan shi da ɗabi'a, to a haka aka yi shi. Kakan samu mumini mai garaje wanda yake baya bin abubuwa a hankali, kakan samu mumini mai shininniki, kafin ya shirya yayi abu sai a daɗe.
Shiriri sake.
Eh, shiririta shine. Eh to ai shiririta kenan, za a iya cewa shiririta. Kakan iya samun gashi dai mumini amma gashi da shiririta da nauyin jiki, kuma ba abin da ake so ba ne, amma kaddara ce, ya za a yi sai a bashi a haka. An san garaje ai ko yin abu haka ka za ka iya samun mumini mai rawar kai, za ka iya samun mumina mai iya yi da tsirfa, duk ba laifi ba ne ba, amma ba za ka samu mumini maha'inci ba, ba ka samu mumini maƙaryaci. Ghairar khiyanati wal kadhib. In dai har mutum zai zama maƙaryaci, to gaskiya ba cikakken mumini ba ne. Munafukai su ne maƙaryata. Yasa ya zo a cikin hadisin Abu Hurairah, Allah ya ƙara yadda a gare shi, da Bukhari da Muslim suka rawaito, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya salasun man kunna fihi fa huwa munafiqun, salasun man kunna fihi fa huwa munafiq. A ruwayar Muslim ma ya ce wa in sama, koda yana yin sallah, wa in sama, koda yayi azumi, wa salla, yayi sallah, wa qala, wata ruwaya wa za'ama annahu muslim, koda yana cewa shi musulmi ne, amma idza haddatha kadhaba, in yi magana sai ya ƙarya. Kai, lalle kun san hadisi. Wa idza wa'ada akhlafa, wa idza atumina. Yawa, wannan hadisin waye? Hadisin Abu Hurairah. Ya zo a cikin hadisin Abdullahi dan Amr dan As, Allah ya kare da a gare shi, shi ma a cikin Sahih Bukhari da Sahih Muslim, manzo ya ce arba'un man kunna fihi fa huwa munafiqun khalisun, wa man kanat fihi khaslatun minhunna kanat fihi khaslatun min an-nifaq hatta yad'aha. Sai manzo Allah yake cewa idza haddatha Kadhaba, Wa idza wa'ada akhlafa, wa idza ahada ghadara, wa idza khasama fajara.
kadhaba.
Kaga a cikin nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi ƙarya. Kuma ita wannan ƙaryar da muke gani jama'a, hatta ƙaryar labari, ƙaryar labari, wallahi ƙaryar labari ma Allah ba zai bar maka ita ba sai ka nemi gafararsa. Ga hadisi na cikin Sunan Abi Dawud, sanadin hasan, hadisin Muawiyah al-Qushairi, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama yake cewa: wailul lil ladhi yaqumu fa yuhaddithu an-nasa. Kaico ya tabbata ga mutumin da zai tashi ya bawa mutane labari, fa yakdhibu fil hadith, sai ya wa mutane ƙarya, li yudhika an-nas, kawai dan ya sa mutane dariya. Wailul lahu, wailul lahu, wailul lahu. Kai cansa, kai cansa, kai cansa. Saboda hatta irin labaran nan na ƙarya, ko za ka yi barkwanci da abubuwa na kakaci da ban dariya, to ka yi shi da gaskiya, kar ka yi shi da ƙarya. Ƙarya tana zubar da mutuncin mutum, har ya zama mala'iku ma suna kiran mutum da suna maƙaryaci, kamar yadda manzo Allah ya faɗa a hadisin Abdullahi dan Mas'ud, hatta yuktaba inda Allah kazzaban. Kuma in mutum ya mutu, da wannan sunan mala'iku za su ringa kiransa, kamar yadda ke cikin hadisin Bara. Ana tashi da ransa sama, rayin zai dinga ɗoyi. Mala'iku su ce: ma hadhihi ar-ruhul khabitha, wannan baƙin ranfa, mummunan ranfa na waye? Sai a ce ran wane ne. Manzo Allah ce sai su kira shi da mafi munin sunayen da baya so a kira shi da shi. Abu na ƙarshe, maƙaryaci tun kafin a ƙarasa kiyama za a fara lallasa shi a cikin kabarinsa tukuna, za a ba shi kashi. Kuma ban kashin da za a yi mai a cikin kabari na musamman ne, ban kashi ne na musamman, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya faɗa. Yana ba da labarin ya yi bacci, sai ga waɗansu mala'iku biyu sun zo suka ɗauke shi suka tafi da shi. Suna tafiya da shi, ya ce suna cikin tafiya sai ya ga waɗansu mutane guda biyu. Ɗayan an kwantar da shi ƙasa, an kayar da shi. Ɗayan kuma ya yi sama a kan ruwan cikinsa. A hannunsa akwai wani ƙarfe, kallu min hadid, ya zo daidai muƙamuƙinsa. An san muƙamuƙi ko? Ya caka masa ƙarfa, ya farke muƙamuƙin har sai da ya kai ƙeyarsa. Sannan ya cire ya zo kumatinsa wanda kake hurawa a bakin ka ɗin nan, ya sake sa masa wuƙar, ya sake janye ta sai da ya kai ta har ƙeyarsa. Sannan ya zo idansa, ya sake sawa sai da ya farke masa haƙƙiyarsa. Yusharshiru shidqahu ila qafahu wa minkharahu ila qafahu wa aynuhu ila qafahu. Kafin ya gama sai ya koma ɓangaren hagu, sai ya sake sawa ya masa haka. Kafin ya gama nan wancan ya warke, sai ya sake dawowa. Manzo Allah ya ce: subhanallah, subhanallah, wa'annan fa aka ce in talik, mu tafi. To a nan manzo Allah sama yi ta aka ta nuna masa abubuwa. Yaga wani ana rugurguza kansa, yaga wa'ansu suna wanka a cikin teku na jini, yaga wasu ana babbaka su, ana toya su a cikin tanderu. Sai da yaga abubuwa da yawa. Da ƙarshe mala'iku sai suka fassara masa, suka ce can abu na ƙarshe da ka gani aljanna ce, wannan gidan da aka nuna maka naka ne. Sai suka faro masa daga farko, suka ce wannan mutumin da ka gani ana farka masa muƙamuƙinsa da hancinsa da idansa shine allazi yakdhibu kizbatan fatablughu al-afaq, shine wanda zai karya yanzu nan ta kara da duniya, yanzu nan zai karya ta kara da duniya. A lokacin manzo Allah sama ba WhatsApp, ba Facebook, ba Instagram, ba Snapchat, ba TikTok. Amma yanzu gashi nan TikTok da wayannan abubuwan duk sun zo sun tabbatar, sun ƙara tabbatar mana da gaskiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ɗan uwana, mu zama masu gaskiya a baki, mu zama masu gaskiya a aiki. Da gaskiya ne imanin mu zai ƙara ƙarfi, zuciyar mu ta kuɓuta daga rashin lafiya. Allah madaukakin sarki ya sa mu zama mutane masu kyawawan halaye. Wannan aure da ake yi, Allah ya sanya albarka a cikinsa. A marasa aure, Ubangiji Allah ya azurta su da nagari.
Zawarawa da 'yan mata waɗanda suke neman mazaje, Ubangiji Allah ya ba su mazaje na gari. 'Yan uwa da suke ta ɗawainiya akan wannan al'amura, Allah ya saka musu da alkhairi.
Amin.
Kuma ina isar da gaisuwa ta shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, Fadilatu Sheikh Imam Dr. Abdullahi Bala Lau, hafizahullah wa ra'ah, ya ce mun na zo na wakilce shi abin da za a yi kuma na isar da gaisuwarsa zuwa ga 'yan uwa baki ɗaya. Da haka shi da 'yan tawagarsa da uzuri ya hana su isowa, suna gaishe ku kuma suna yi fatan alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.